Dukan ɗan malam da 'yan Nijar suka yi ya tada fitina a Najeriya. Rahama Sa'idu ta tafi ƙasar Egypt. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine dukan ɗan malam da aka yi wanda 'yan Nijar suka yi masa a ƙasar Libya na neman jawo rikicin ƙasa da ƙasa tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan babban rikici da ya faru dai a tsakanin waɗannan matasa ya faru ne bayan da Rarara ya saki waƙar suka ga gwamnatin soja na Tchiani, wanda hakan ne har ta kai ta kawo manya-manyan mawaƙan ƙasar Nijar suka dinga zagin Rarara kan abin da ya aikata. To sai dai kuma abin da aka yi wa ɗan malam shine shi ɗan malam dama baya ji, akwai kwamedin da yake sakawa, wanda hakan ne ta kai ta kawo 'yan Nijar ɗin suka fusata, suka kama shi, suka lakaɗa masa na jaki. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon yadda abin ya wakana da kuma sharhin da aka yi ta yi kan wannan rikici, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yau ga ɗan malam can, yau ɗan malam ya shiga hannu. 'Yan Nijar sun tattaru, sun ce sai sun ci kwashi. Ya gudu, ya gudu, ya gudu dan uban shi.
So jama'a, assalamu alaikum. Kun ga abin da mutanen Nijar suka mun. Na tafi masallaci, sama da mutum 50 sun je masallacin kawai don in na zo su haɗu da ni. An kuna gani? Kun ga irin abin da suka mun? Suka dake ni sama da mutum 50. To, kamar yadda na faɗa, fita dai ba zan fasa ba. In duka in kashe ni za ku yi, sai dai ku kashe ni. An ba komai, rayuwa ce. Wannan abin da kuka yi, za a ɗauki fansa a kai. Ku shirya ko ma yaushe ne.
Abin da ake gudu ya riga da ya faru. Abin da malamai suna gudu, sun ta wa'azi a kai, da masu faɗa aji da waɗanda ba sa son rigima suna ta maganan cewa bai kamata a haddasa rigima tsakanin Nijar da Najeriya ba. Haka wasu malamai sun ta kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yana cewa fa fitina tana kwance, Allah kuma ya la'anci wanda ya tayar da wannan fitinar. So ga babbar fitina da kuka kunnota, da ku da mawaƙanku da waɗanda suke goyawa mawaƙa baya, suna fitowa suna zagin Nijar, wasu kuma suna fitowa suna zagin Najeriya. Ga fitinan da kuka bullota. Su 'yan Najeriya mazauna Libya su kansu suka ce za su ɗau mataki akan abin da aka yi wa ɗan malam. Su ma 'yan Nijar ɗin da suke Libya suna maganan cewa za a ɗau mataki. Fitina ta riga da ta tashi a can kenan a Libya. Sauran kuma fitinan da kuke ƙoƙarin tayarwa, a ce za a ɗauki mataki akan 'yan Nijar waɗanda suke nan a cikin Najeriya, 'yan Nijar ma su ce za su ɗauki mataki akan 'yan Najeriya waɗanda suke cikin Nijar. Ko kuma burin ku ya cika, wanda yake da buƙatar ya samu 'yan canjin ya samu ya kwanta ya barci. To ka manta da cewa fa wanda ya yi ka yayi Nijar yayi Najeriya yana can yana jiran kama dakata. Mu babu abin da za mu ce, wallahi iya abin da nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura akan mu mun soke. Mun fito mun faɗa muku abin da kuke ƙoƙarin yi bai kamata ba. Gashi nan abin da ya taso nan babu wanda zai iya tare shi sai Allah. Mu muna kira ga gwamnatin mu ta Najeriya da ta yi ƙoƙarin dakatar da wannan duk wata musiba da take faruwa. Muna kira ga gwamnatin mu ta Niger da ta yi ƙoƙari ta dakatar da wannan musibar. Fitina ba a san an san farkon ta amma ba a san ƙarshen ta ba. Da wannan zan ce Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya rufa mana asiri.
Wani mataki da ake ɗauka a kan 'yan Najeriya cikin Jamhuriyar Nijar ba ma jin daɗin sa. Wasu suna maganin cewa ai sakamakon waƙoƙin Rara ne aka fara ɗaukan mataki, har ta kai ta kawo ana bigin wasu daga cikin mu. Wasu daga cikin 'yan Najeriya idan sun shiga Nijar ana kulle su. Ni da nake muku maganan nan, na rantse muku da Allah akwai yaran mu guda uku wanda yanzu sun fi kwana 15 a kame a cikin Jamhuriyar Nijar, ba dan komai ba ne, a kawai dai saboda waƙoƙi da ake. So ni shawarar da nake badawa, idan mutum ya fito ya maka waƙa ya zage ka, sai ka mishi waƙa ka zage sa. Idan mutum ya zage shugaban kasan ka, sai ka fito ka zage shugaban kasansa. Idan mutum ya sa ma hannu ya bige ka, sai ka sa mishi hannu ka bige sa. Abin da Allah ya ce kenan. Wannan shine adalci, inda Allah yana cewa in aka maka abu, idan kaga cewa ba za ka hakura ba, to karama daidai da abin da aka maka. Idan ka wuce wannan kuma fa ka saba wa Allah. So mu abin da muke magana shine muna kira ga mutanenmu na Jamhuriyar Nijar. Wallahi waɗanda ake kamawa cikin Jamhuriyar Nijar, mafi yawancin su wallahi suna da kyakkyawar alaka da Nijar. In dai mutum ya san yayi laifi wa Jamhuriyar Nijar, ba zai ma so masa kafarsa ba. Mu yanzu haka maganar da nake muku, akwai ƴan uwanmu da aka kama su. Mu muna ba da shawara a bige wannan a dake wannan ba shi ba ne mafita. Idan mutum ya maka abin da baka ji daɗin sa ba, sai ka rama daidai da abin da ya maka. Amma ba wai aka ce maka ƙetara abin da Allah ya ce dukkan musulmai ne.
To masha Allah, wanga saƙon zan tura shi ne zuwa ga dukkan 'yan arewacin Najeriya. Duk wanda ya samu wanga saƙon, da Allah ku taya mu da sharing, ku taya mu da partage har ya kai dukkan ga illahirin 'yan arewacin Najeriya.
Waɗanda ba san abin da shike faruwa ba, waɗanda suna ganin in sun shiga ƙasar Nijar ana musu walakanci, suna ganin kamar ƙasar Nijar ta canza musu, ba sa son 'yan Najeriya su shiga ƙasar Nijar. To wannan abin duka cece kucen da muke ganin ana yi saman réseau da kuma 'yan Najeriya, wannan abin ya ɗaure musu kai cewa a da in sun shiga Nijar lafiya lau, ba abin da ake tambaye su, amma a yanzu in sun shiga Nijar ana tambaye su wasu takardu waɗanda ba su saba da su ba. To abin da muke so ku sani, ba Rarara dan yana ci 'yan Nijar mutunci ba dan shi ne aka sa wannan dokar ba. Akwai dokoki daban-daban waɗanda an saka a ƙasar Nijar, waɗanda ina ganin ba ku ji waɗannan dokokin ba saboda ba ku bibiya abin da shike faruwa a ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar tsari ne an ka canza tsarin. Lokacin baya duk wani wanda zai shiga ƙasar Nijar, ba ɗan Najeriya kaɗai ba, yana shiga ne duk inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama yake so ya shiga, ya fita lokacin da shike so. To yanzu wannan tsarin sai aka canza, aka ce duk wani wanda ba ɗan Nijar ba wanda zai shiga ƙasar Nijar ya kamata ya kasance ya yi takardu cikakki waɗanda da an gan shi an san da cewa tabbat ya shigo a ka'ida, kuma a san da ƙasar da ya shigo. Duk wanda an ka kama kuma sai aka sa doka, duk wanda an ka kama bai da waɗannan takardun, in kan iyaka ne, kakin ya tsallaka ya shiga ƙasar Nijar, to za a maida shi ƙasar da ya fito. Kenan in ɗan Najeriya ne, kakin ya tsallaka an bai da takardu cikakki, za a maida shi ƙasar shi. In ɗan Benin ne ya shigo, kakin ya tsallaka ma ya shiga Nijar, za a maida shi ƙasar da ya fito. Ya kama ƙasashen da muke da maƙwabtaka, su Chad ga su Algeria, su Libya, in dai za su tsallaka ba su da cikakkin takardu, za a maida su inda suka fito. Sai an kasa kuma dokar ta duk wanda a cikin ƙasa, wanda dama shi ya riga ya shigo, dama yana cikin ƙasar, an ka kama shi cewa bai da takardu, bai tambayi izini ba, to akwai wani centre de detention da an kai, kamar dai gidan prison, inda za a kai shi a bincike shi, ya faɗi ƙasar shi ta ainihi, a maida shi. Sannan kuma aka sa duk wanda ke kasuwanci a ƙasar Niger, mazaunin ƙasar Niger, akwai permis de séjour wanda an ka saka, wanda wannan permis ya danganta, shekara guda za a baka, shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, ya danganta da ya za a baka. To kun ji waɗannan dokokin da an saka a Niger. Duk wani wanda ba ɗan Niger ba, mazauni wanda ke cikin Niger, misali 'yan Najeriya da yawa akwai su cikin Niger wanda ke ayyukansu, wasu suna da shaguna, wasu suna ayyukan hannu, wasu suna ayyuka da dama. Akwai yanzu wasu takardu da aka sa ka'ida wanda ake cewa permis de séjour a ƙasar Niger, wanda komisariya za ku je ku yi shi. Duk wanda ya kasance ba ɗan Niger ba, ya je komisariya ya ce ya zo yin permis de séjour ne, takarda ta izinin zama a Niger, wanda a da passport ka ya isa ka gwade shi, an tabbatar da cewa kai ɗan ƙasa kaza ne, a ƙyale ka. To yanzu an hidda wannan. Duk wanda ya shigo Niger sai an bincike shi, an tabbatar da cewa da me ya shigo, me yake yi a Niger, me ya kashi a Niger. Kenan ƴan uwan 'yan Najeriya, mun ga kuna ta aza live, kuna ta bidiyo ka, kuna ta 'yan Niger suna ci muku mutunci yanzu in kun shiga, 'yan Niger suna ci muku mutunci in kun shiga Niger. Kuna dibin kaman wani sabon salo ne an ka fiddo da shi. A'a, wannan ba cin mutuncin ku ne ake ba, ka'ida ne an ka sa na cewa ana ganin Niger ana so a ba Niger tsaro. To ya za a ba ƙasa tsaro? Dole sai an sa tsari, sai an yi ka'ida, sai an yi takardu, sai an nuna ta duk wanda ya shigo an san da inda ka shigo, an san me ya kaka, an san me ka zo yi. Muddin kuma ƙasa an ka bari an ka bar ta a buɗe, duk wanda ya ga dama ya shigo ba tare da ka'ida, ba tare da takardu ba, ba a san me ya kaka ba, ba a san me za ka yi a ƙasar ba. Kenan an ce ni an ce ƙasar ba iya tsare ta da halin da take ciki na ta'addanci. Kowa ya sani ƙasar Nijar muna so mu ka ƙarshen ta'addanci, mu ka ƙarshen mai gurbi waɗanda ke kashe muna mutane, mu ka ƙarshen mutanen da ke zakwa suna ɓata ƙasar mu. Kenan muna so mu kawo wannan ƙarshen abun, dole sai an yi tsari. To shine tsarin da an kai cewa yanzu ƙasar Nijar duk wanda zai shiga, kar ka shiga barkatai irin da, ka yi takardunka ka shiga, ka gwada mu iko su san da ta lalle ka shigo, kuma in zaka fita ma sun san da lalle ka fita. Wannan tsari shine an kasa. Ƴan uwan 'yan Najeriya, ba cin mutuncin ku ne ake yi ba, ku bar ɗauka.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine Rahama Sa'idu ta tafi ƙasar Egypt, wato Misra. Rahama Sa'idu dai an ga wasu fayafayen bidiyoyin da suka raɗe shafukan sada zumunta, a halin yanzu tana shiri za ta tafi ƙasar Egypt. Wannan dai Rahama Sa'idu ta kasance sabuwar fuska wanda ta shigo masana'antar TikTok da ma masana'antar Kannywood, wanda halin yanzu take kawance da manya-manyan celebrities irin su Samha Inuwa daga masana'antar Kannywood din. Wanda ta kai ta kawo a halin yanzu sun shaƙu da Samha da G Fresh da kuma Sadiya Haruna, wanda da Rahama Sa'idu ma za ta tafi ƙasar Misran. Ita Samha ita ne ta yi mata rakiya har zuwa filin jirgin sama da ke Kano. To daga nan ne fa Rahama Sa'idu ta tattara ina ta ina ta tafi, wanda sai dai kuma abin da mutane suka gani suka yi ta magana akai shine an ganta ta saka gashin doki, wanda hakan bai dace ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kace ki tafi ki bar ni? Za ki dawo in kin tafi.
Ni na riga da wallahi tafiya ga zan dawo ba. Na zama
Egypt ɗin? Kin zama 'yar Egypt.
Nabi ya ce ga kinan ga Kano. Ko Nabi ga sanan ga Kano ko. Dole ne yin hoto.
A airport ma ya kun yali kenan.
Sadiq. Sadiq.
My love, bye bye. My love, dan Allah ka ki tafi ki bar ni. My love, ki fasa tafiya inda kina so na ki fasa tafiya. Inda kina so na ki fasa tafiya, my love, zan ga ƙarfin son da kike mini. Mu tafi gida.
Da gaske na fasa. Ba na iya barin ta ba, san hannun zuwa zan bar ta ba.
Shegiya.
Yaudara post.
Allah ya.